Da Tinubu a yanzu babu hanya, cewar Garba Kore. Hamdiya Sidi ta ce ba a yanke hukunci ita da gwamnatin Sokoto ba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na wannan shahararren ɗan siyasan nan, wato Garba Kore, ya fito yana bayani akan cewar fa kada Tinubu a yanzu babu hanya, domin kuwa 2027 gaba ɗaya shugaba Tinubu a shirye yake. Bayan dai da aka masa wata gagarumar tambaya, sannan sai ya mayar da amsa da cewa Peter Obi a bashi takarar shugaban ƙasa, haka zalika Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a bashi takarar mataimakin shugaban ƙasa. Alhaji Atiku kuwa ya haƙura da siyasa ya koma gefe ya sa ido, cewar Garba Kore. Sannan ya ƙara da cewa in dai ba haka aka yi ba, to fa Najeriya Tinubu ne zai ci gaba da mulki 2027. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gano idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Kada Tinubu a Najeriya babu hanya a yanzu, ba ɗauko hanya ba. Yadda za a kaɗa Tinubu, mun yi da kai a nan ya fi sau 10 an kun faɗa. Kaga Peter Obi a bai takarar shugaban ƙasa.
Peter Obi.
Peter Obi. Kwankwaso a bai takarar mataimakin shugaban ƙasa. Atiku ya koma ya haƙura. Kaji biyu? Abin da ya sa ne maka misali, na ce maka wannan ma ba lallai su kada mu ba, amma za mu sha wuya. Zan maka misali. Peter Obi ya ci Lagos, ya ci Abuja, ya ci jihohi tara a Najeriya. Ina jin san haura ma. Atiku ya ci jihohi. Ka gano wannan? Da me aka kaɗa Atiku? Yar ƙuri'ar ba ta kai miliyan 2 da wani abu. Ka gano wannan kuma gani ba? To idan aka yi wannan yanzu, to 'yan arewa da yawa saboda Kwankwaso za su zaɓi Peter Obi. Sannan 'yan kudu Kiristoci za su yi ƙabilanci su zaɓi Peter Obi. To zai samu ƙuri'a ta mamaki, zai iya kaɗa Tinubu. Shi ma in an sani, in Tinubun ya sani, ba zai basu ba. Dan ɗan siyasa ne girasuro.
To ya za ka yi da wancan SDP ɗin da ta zo cikin azumi?
Kana ji? Kada Allah kana Da Allah kana wani zance, wannan hauce ai.
Cikin azumi.
Ai wannan ka kallace ta a hau. Alhakin al'umma ne faɗawa tsohon gwamnan Kaduna. Ai shine munin ƙarshen da ake gudu. Wallahi al'azimu ko motsi ba zai ba. Ka san dai ba ni ne Allah ba ko? Siyasa kawai nake ko? Na rantse maka da Allah.
Ya tari sa'a, Garba Kore.
Na rantse da Allah. Da wuya ya samu ƙuri'a da Kwankwaso ya samu a jihar Kano.
Ya tari sa'a fa.
To ya tari sa'a.
Cikin azumi aka.
To ni kana bada sa'a ma nake ta wahala? Zan zo ka ban sarkin sa'a. Kuna nan da yawa ai yan a kashe bayi. Ka ga yanzu irin wannan rudanin shi ke ɗaukar mutum ya girba dirfafi boka. A buga ƙasa a zana nan a ce an gano maka. Ita ake gaya wasu shugabannin namu suke cewa za mu yi mulki. Gaya min yadda Kwankwaso zai ci zaɓe. Da Kano kawai. Gaya min yadda wani kaga kai ka san motsi, wallahi ba za su yi motsi ba. Ai wani ma min wayar nan, ai Garba wannan haɗi haɗi ne mai kyau, akwai mutum tsofaffin shugabannin ƙasa, Akwai waye wannan tsohon dogarin Abacha ko da kake magana ko?
Haɗin kauri ne. Hamza
Shi wannan da taimakyau da wani surutun da yake rago yaƙi ne ai. In yana zance kamar ya kari sai ka daka man Najeriya ma. Ni wallahi ni ma da kaina yanka kaman bai Najeriya. To me zai maka in ka ce ci kamsila ba zai iya ba? Me ya sani na cin zaɓe?
Alhaji Garba, ina saƙon
Tarihi kawai yake, kuma abin da aka yi yanzu su suka yi a da.
al'umma.
Da abin da aka yi yanzu a gwamnatin tarayya haka Sani Abacha yi. Dan ta kare muku mutane kun manta Allah, sai ka cika koshi kai ta dirka hauka, ka zo kana ta tabargaza babba da kai da zaka yi wa'azi, sai ka da kana lissafin dan haushin Najeriya shi ma zai mutu wannan. Ai sun san daɗin ta ne, kamar mai aure ne ka hana ya aure, duka kori matansa ka kai kurkuku. Ka san batu suke ma na kurkukun ba mace, kaga mutum shi kadai yana zage zage, ko ba zawara shi in kaga in ta daɗe a gida da kwa take faɗa ba a ƙauna ta Allah ka mijin aure, haka suke saboda garari. Duk bala'i ne na buƙata. Kada da su wannan yan gangan, ba wanda zai kaɗa Tinubu.
Alhaji Garba, ina saƙonka?
Inda wanda zai kaɗa Tinubu, wallahi zan bi shi.
Cikin kamar sakan 30.
Na rantse maka da Allah, in dai da wanda zai iya kaɗa Tinubu arewa, zan bi shi. Kwankwaso nake gadara da shi, shi kuma ya mutu a guri ɗaya. Asiri ne, jifa ne, shi ma ya dunkule a jam'iyya. Baka ji ma sanarwar da suka bane ba za su yi SDP ba. To dan Allah yanzu Kwankwaso ba zai SDP ba, Kwankwasiya ba za su yi SDP ba. Wacce jam'iyya?
Ga ta tasu mai littafi.
Da littafin an kore ba.
A Garba
Kotu fa yanzu ta yi hukunci, kai ba ka bibiya. Kaga mu fa nan da kaga mu ne Najeriya yanzu, kai baka san komai ba. To me ma suka gani ma? Bari kar su dawo jam'iyyar APC a gama shari'ar sarki su ga abin da za a yi, a zo shari'ar local government su ga abin da za a yi. Ba su Kwankwason ya kashe su ba, sun ce Kwankwaso ne Allahnsu ba. Ba su ya wallahi tallahi Kwankwaso baya tausayin mabiyansa. Na rantse da Allah, in tan Kwankwaso yana tausayin mabiyansa da yanzu ya taimake su.
Me zai yi? Jam'iyya ce kake a makale guda ɗaya, kana ka Allah rufa ba asiri ka ci zaɓen Kano dai, kuma zaɓen ce kai? Cin zaɓen kai? Wallahi Ganduje ne ba su kujera.
Ganduje, Garba Kore.
Na rantse da girman Allah, Ganduje ne bai Kwankwasiya kujera.
A kotu fa aka yi shari'an nan aka taskace.
Me isa To yanzu dan Allah sake tambayar ka. Idan har Ganduje ya faɗa a baya aikin in kwankwalansa, me yasa yanzu ya haƙura? Me yasa yanzu ya me iya akan Gawuna? Ni za su gaya, ni za su ga wani ɗan jar hula ya kallace ne ban labarin yadda aka ci zaɓe. Me ma ya sani shi? Ana ihu ana kaga bari mu haɗu da su kawo sa wannan alama ɗakin ginin kaga ikon Allah. Wallahi al'azimu Amir ranna duk tunin bi yadda zai taimaki Kwankwaso a Kano, zai taimaki Ganduje a Kano. Da Kwankwaso da Abba sun gane ba su da wayo. Ina siyasar take kaga?
Mun fa cinye lokacin nan, Garba Kore.
Idan ka cuci Mun cinye lokacin gaba ɗaya.
Mun cinye.
Ya kaga kai to irin wannan, to shikenan sai a haƙura, ba da wani ba wata gaba.
Sai dai a tara wani mako.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To alhamdulillah.
Akwai zantuka muna da su jibge, kaga tunda yanzu muka dawo, masu sauraro muna baku haƙuri, ku bi mu a hankali. Kullum za mu zaro muku wannan. Mu ba za mu daina kaga ba za mu daina faɗa musu gaskiya ba har mu mutu.
Akwai kwantai ma da za a ɗauko.
Amma da Kwankwaso ya yi haƙuri ya shirya da Ganduje, da ya ƙara birge na duniya. Ina son Kwankwaso, amma na raina Kwankwaso ne saboda ya tafi ina abin da Ganduje yake yi. Ne kuma abin da ya sa bana ganin girman karuwa, wallahi da take zaman aure. To ke kuma mai aure da hankalinki da komai, ke ma kika ce karuwa tana atamfa tana shadda an sa kayan tambita, to ina zan sake ganin girman ki? Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To alhamdulillah.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Hamdiyya Sidi ta ce ba a yanke hukunci ba ita da gwamnatin Sokoto bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake ta trending na wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Hamdiyya Sidi. Inda a kwanakin baya wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan TikTok inda ake cewa an yanke wa Hamdiyya Sidi hukunci. To fa Hamdiyya Sidi ta fito ta ce ita fa ba a yanke mata hukunci ba, domin kuwa ma yanzu aka fara shari'a. Sannan ta ƙara da cewa dan Allah mutanen da suke buɗe shafuffuka a TikTok da Instagram da dai sauransu suna cewa ai ita ne, to dan Allah ita fa ba ma ita bace ba, su daina ɗora ta ko kuma su daina posting ɗin wasu hotunan. Sannan ta ƙara da cewa dan Allah su daina, domin kuwa hakan ma zai janyo wani babban kes a cikin shari'ar da suke yi. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma dan Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Hamdiyya Sidi Sharif. Zan yi magana ne akan abubuwan da nake ganin suna faruwa tsakanin jiya da yau. Mutane da gidan jaridu kuna ta magana akan kotu ta yanke hukuncin shari'ar da muke yi. Wannan ba gaskiya ba ne. Kotu ba ta yanke hukunci ba, har yanzu muna nan muna sauraron shari'a kamar yadda muka saba muka fara. Ba wani hukuncin da aka yanke. Labarin gaskiya shine wayanda suke karata zaman da ya gabata ne suka gama gabatar da shaidu. Shigar da muka yau ne kuma aka fara gabatar da shaidun da suke kare ni a ƙarƙashin lauyoyina. Saboda haka ba wani hukunci da kotu ta yanke, muna sauraron shari'a ne a halin yanzu. Wayanda kuma suke yada wayannan labarai, ina mai roƙonku da ku ji tsoron Allah, ku daina abin nan yada abubuwan da ba gaskiya ba. Sai kuma ku mutanen da kuke amfani da sunana a social media. Ban taɓa Facebook ba, ban taɓa yin Instagram ba, ba TikTok ba, ban taɓa buɗe account ɗina ba. A TikTok ma na ga an buɗa da sunaye da yawa. Ranar da muka shiga kotun farko, alkali ya ba da ni beli, kuma har yanzu ina kan wannan beli. Dokar belin hana ni posting a social media da dukkan wata maganganu yana ɗaya daga cikin dokokin beli na. Mai yada wani abu tsoho na ko kuma ka kwafa ka yada, idan kai masoyina ne, to ba taimako na kake ba. Ni za ku iya jefa na a matsala. Da zan yi wani bidiyo bayan case ɗin da na shiga na wannan tashin hankalin, to godiya ne zan yi wa mutanen ƙasa ta Najeriya. Dan Allah dan Annabi a daina yada abin da ba gaskiya ba, a rufe sunayena da ke account, ni kuna haifar min da matsala. Assalamu alaikum, nagode, Allah ya saka da alkhairi.
To masu sauraro, a nan muka karkare labaru, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa Garba Kore ya ce a yanzu fa babu hanyar da za a ce za a saukar da shugaba Tinubu bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake ta trending. Na wannan shahararren ɗan siyasan nan wato Garba Kore ya fito ya ce fa yanzu babu hanyar da za a ce shugaba Tinubu zai sauka daga mulkinsa 2027. Sannan ya ƙara ba wa manya-manyan 'yan siyasan nan namu, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Peter Obi, su zo su haɗa kansu In dai ba haka suka yi ba, to da wuya za a kare shugaba Tinubu. Sannan ya ƙara da cewa shugaba Atiku shi kam ya koma gefe ya dinga kallon su, dama siyasa bata dace da shi ba. Sannan kun ji cewa Hamdiyya Sidi ta ce fa ba a yanke hukunci ba ita da gwamnatin Sokoto bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Hamdiyya Sidi, ta fito tana bayani akan mutanen da suke cewa an yanke mata hukunci. To fa ita ba a yanke mata hukunci ba, yanzu ma aka fara shari'a tsumu-tsumu. Sannan ta ƙara da cewa dan Allah mutanen da suke buɗe account da sunanta, dan Allah su daina, domin kuwa zai janyo a janyo wata sabuwar shari'a a kanta. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.